Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar na Mira. Can mace zaune take faɗin, "'Ya'yana, 'ya'yana, ko ba yarana ba ne, wallahi da na riƙe ku a matsayin yarana gara na mutu na bar duniya. Ko da wasa bana ƙaunar ku, tunda har kun zaɓe ta a matsayin uwa. To ni ma na haƙura na sallama mata ku, ta raine ku, ta ba ku kulawa, amma har abada babu ni babu ku. Shamma, dan Allah karki haka. Ke uwa ce, na san kina son mu, kar ki bari a raba mu da ke, ki ji kanmu a matsayin mu na ƴaƴanki. Dan Allah Shamma, kar ki ji mata ciwo, ki taimaka Shamma." A fusace ta riko hannun karamar yarinyar da ba za ta wuce shekaru 4 zuwa 5 ba, ta hankaɗa ta. Wata razananniyar ƙara yarinyar ta saki dalilin tafashashen ruwan da ta zubo a jikinta. Da gudu yaron ya saki hannunta ya ƙarasa wajen yarinyar ya shiga jijjiga ta, sai dai duk inda ya cire hannunsa sai fatar ta ta biyo hannunsa. Ganin haka yasa ya saki wata irin ƙara. Nan take idanunsa suka kaɗa suka yi jajar tamkar gauta, jijiyoyin kansa suka firfito tamkar wanda aka zabura. Haka ya miƙe tsaye, naman jikinsa na wani irin rawa wacce ke nuni da ɓacin ran da yake ciki. Hannunsa ɗaya ya sanya ya tattare gashin da ya rufe fuskarsa, ya makale shi a gefen kunnensa, ya kafe ta da manyan idanuwansa, bakinsa na rawa ya ce, "Shamma." Girgiza kai Maha ta yi, ta ƙaraso gabanta ta dafa ta. A firgice Shamma ta ɗago kanta tana kallonta, sai kuma ta ɗauke idanuwanta tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke cikin idanunta. Zama Maha ta yi a gefenta cike da damuwa ta ce, "Shamma, me ke faruwa ne wanda ba za ki iya faɗa wa kowa ba?" Kyakkyawar fuskar ta Larabawa Shamma ta kalla, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Kar ki damu baby, ina lafiya." Girgiza kai Maha ta yi ta ce, "Shikenan, Allah ya sa haka ne. Amin ya rabbi." Shamma ta faɗa tana ƙaƙalo murmushi. Tashi Maha ta yi ta ce, "Dama fita zan yi, shi na zo in faɗa miki sai na dawo." Hannu kawai Shamma ta ɗaga mata don ba ta jin za ta iya ce ma wani abu. Ta fice daga ɗakin. Tana fita Shamma ta ɗora kanta a filo ta fashe da wani sabon kuka. Tana nadamar abubuwan da suka faru a baya. Misalin ƙarfe 3:30 a can makaranta, zaune suke cikin cafeteria. Kowa na duba abin da zai yi oda. Ganin hankalinta gaba ɗaya baya wajen ya sa Raniya ta taɓa ta. A ɗan firgice ta kalle ta, sai kuma ta sakar mata murmushi tana murza idanuwanta wanda ya yi jajar da shi. Ajiye menu book ɗin Raniya ta yi, ta juyo tana fuskantar ta ce, "Catalina, me ke damun ki? Tunanin me kike yi? Me yake hana ki bacci? Naga idanunki sun koma haka." Raniya ta jero mata tambayar tana kafe ta da manyan idanunta. Kasa cewa komai Imara ta yi, sai kawai ta faɗa jikinta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Dafa kanta Raniya ta yi, bata ce komai ba, sai da ta bar ta ta yi kukanta mai isar ta, sannan ta fara sakin ajiyar zuciya a hankali tana shashshekar kuka. Dago fuskar ta Raniya ta yi tana kallon ta tace, "Yanzu ki faɗa min me ke faruwa da ke." Dan murmushi Imara ta yi tana goge hawayen idanuwanta ta ce, "Babu komai fa, kawai na tuna wani abu ne." Baki buɗe Raniya take kallon ta, sai kuma ta girgiza kai. "Me kike tunawa da yake sanya ki kuka? To shikenan, Allah ya sa haka ne abin da kika faɗa." Jinjina mata kai Imara ta yi ta ce, "Haka ne ma," ta faɗa tana limshe idanuwanta. Shiru suka ɗauka na wasu sakanni kafin Imara ta sake kallonta ta ce, "Zan iya tambayar ki wani abu ƙawata?" "Ƙwarai kuwa," Raniya ta bata amsa tana kallon ta cike da attention. Numfasawa Imara ta yi, sai kuma ta ce cikin harshen Larabci, "Ina da wata friend, so tana cikin matsala ne, ni kuma na kasa bata shawara, shine nake neman taimakon ki ki bata shawara." Jinjina kai Raniya ta yi, Imara ta ci gaba da faɗin, "Zan baki ɗan labarin abin da ke damunta, sai ki bani shawara please." Tunda Imara ta fara magana, Raniya ke binta da kallo irin na mamaki. Ta daɗe bata ji abin da ya gigita mata lissafi ba irin wannan. Wani irin son zuciya ne wannan? Wace irin duniya muke ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da take iya furtawa. Gaba ɗaya jikinta yayi sanyi. Ganin yadda ta yi yasa Imara ta yi murmushi tana taɓa ta tace, "Kar ki damu kanki fa, kawai shawara nake so ki bata." Numfasawa Raniya ta yi tana kallon ta tace, "Imara, na daɗe ban ji abin da ya bani tsoro irin wannan ba. Kuma da gaske nufi yake ta rabu da ɗansa?" Jinjina mata kai Imara ta yi ta ci gaba da faɗin, "Shawara a nan shine kawai ta ci gaba da addu'a, even though na san tana yi, but ta ƙara. Na biyu kuma tana iya using wannan opportunity ɗin wajen ganin ta samu amsar tambayar take nema. I mean, ta tambaye shi wasu abubuwa game da mijinta da kuma matar da yake magana a kai. Ta nan ne za ta gane abin da mijinta ke ɓoye mata da kuma wanda ya faru a baya. Idan ta yi haka za ta iya gano bakin zaren. Daga nan sai ta yanke wa rayuwarta hukunci, don wannan ba ƙaramin al'amari Bane. Murmushi Imara ta yi ta ce, "Yawa friend, na gode sosai. Insha Allahu ni ma zan sanar da ita. Allah ya sa a dace." "Amin ya rabbi," Raniya ta faɗa, sannan suka ci gaba da duba abincin. Zaune yake gefen gadonsa, idanunsa makale akan wani enlargement na hoto, ya zuba mata idanu. Fuskar da ke jikin hoton sak Imara, babu abin da ya raba su. Yanayin shigar da ke jikinta ne kawai ya bambanta, domin ita wannan ƙananan kaya ne a jikinta, gashin kanta kuma a buɗe yake babu mayafi. Da gudu ya ƙarasa sauka daga saman, yana tafe yana tura mutane, can ya hango su suna tsaye, kana ganin su kaga ɗalibai. Ajiyar zuciya ya sauke sanda ya hange ta, fuskar ta a sake sai murmushi take yi, tana ganin sa ta saki murmushi, da gudu ta taho ta shige jikinsa. Murmushi shi ma yake ya riƙe ta kamkam. Sun jima a haka kafin ta sake shi tana kallon sa cikin sassanyen murya ta ce, "You keep me waiting," ta faɗa tana tura baki gaba. Hannunta ya kama ya riƙe cikin nasa yana dariya ya ce, "I'm sorry, na tsaya duba patient ne." Langwabar da kai ta yi ta ce, "Shikenan, ka je, sai mun haɗa anjima." "Really?" Jinjina masa kai ta yi, ya bata peck a goshi sannan ya juya zai bar wajen. Mahir juyowa ya yi jin ta kira sunan shi, abin da ya daɗe bai ji ba a rayuwarsa kenan. Ɗaga mata gira yayi ya ce, "Me ya faru?" Murmushi ta yi har sai da beauty point ɗinta ya loma. Ta ce, "Kar ka manta fa, I love you." Yanda ta yi maganar jiki a sanye ya sanya ya yi murmushi ya gyaɗa mata kai. Ya ce, "Har abada, Peanut." Murmushi ta saki ta ɗaga masa hannu alamar bye bye, shi ma ya mayar mata sannan ya juya ya shige motarsa. "Peanut," ya faɗa a fili yana shafa hoton, domin da ya ji a fuskarsa ne ya tabbatar masa da cewa kuka yake yi, kuma dama ya cancanci ya yi kukan. Ya yi missing ɗinta sosai. Ƙaunar da yake wa Catalina daban take a cikin zuciyarsa, amma gashi ta tafi ba tare da sun yi sallama ba. Me yasa haka? Saboda baka yi deserving rayuwa da ita ba, kana da son kanka, kana fifita buƙatar ka akan ta wani, kana iya salwantar da wani abu matuƙar zaka samu biyan buƙata. You are too selfish, Mahir. Da mamaki Mahir ke kallanta yayin da take ƙoƙarin shigowa ɗakin. Ajiye hoton hannunsa yayi ya miƙe tsaye yana nuna ta da yatsa ya ce, "You." Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi ta ce, "Ko na yi ƙarya ne? Ba halinka ba ne?" Girgiza kanta ta yi jin yayi shiru ta ci gaba da faɗin, "Halinka kenan, kana da son kanka, baka damuwa da damuwar wanda suke kusa da kai. Idan kuma har abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, to ina so ka nuna min gaskiyar, ka bani kunya, ka bar na tafi inda na fito don girman Allah." Ta ƙarashe magana tana haɗe hannayenta alamar roƙo. Da idanu kawai Mahir ya bi ta, sai kuma ya bi ta gefen ta ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Zaman da baro Imara ta yi akan tiles ɗin ɗakin ta fashe da kuka tana kallon ƙofa. Kafin ta tashi ta shiga goge idanuwanta, sai kuma ta koma inda ya ajiye enlargement ɗin hoton ta ɗauke shi. Daskarewa Imara ta yi ganin mai kama da ita sak a jikin hoton. Hannunta na rawa ta taɓa hoton, nan take ta ji wasu hawaye sun fara sako mata wanda bata san na menene ba. Wace ce wannan? Catalina, wani ɓangare na zuciyarta ya bata amsa. Rintse idanunta ta yi sai kuma ta sake buɗe su kan hoton. Kenan wannan shine dalilin da ya sanya Mahir ya ɗauko ta? Me yasa suke kama? Wace ce ita? Menene ya raba ta da Mahir? Ina take a yanzu? Shiru ta yi na ɗan lokaci, kwakwalwarta na ayyana mata abubuwa da yawa. Maganar Raniya ce ta faɗo mata, hakan yasa ta miƙe tsaye kamar wacce aka tsikara ta fice daga ɗakin da sauri. Zaune take kan kujerar da ke gefen gadonta, hannunta riƙe da wayarta tana dannawa cike da nutsuwa. Wata long sleeve ɗin riga ce a jikinta wacce ta ɗan matse ta sosai, ta tufke gashin kanta waje guda. Wata namba ta yi dialing ta zuba wa screen ɗin wayarta ta idanu har ta katse ba a ɗauka ba. Kwaɓe fuska ta yi ta sake dialing number, amma kamar ɗazu har ta katse ba a yi picking ba. Cilli ta yi da wayar akan gadonta ta tashi ta fice daga ɗakin. Apartment ɗin Immi ta nufa, tana shiga ta iske ta zaune suna magana da Shamma. Kallo ɗaya ta yi mata ta kalli Immi cikin cool voice ɗinta ta ce, "Idan kin gama za mu yi magana." Murmushin Immi ta yi ta ce, "To, daughter." Ganin ta juya za ta fita ya sa ta kalli Shamma sai kuma ta ce, "Daughter, baki ga Shamma ba?" Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin ta ce, "Na ganta mana." Kafin Immi ta yi magana ta fice daga ɗakin tana buga ƙofar. Shiru Shamma ta yi tana jin wani irin zafi a can ƙasan zuciyarta. "Ki ƙara haƙuri kin ji, kin san har yanzu yarinya ce," Immi ta faɗa tana dafa Shamma. Murmushin yaƙe Shamma ta yi ta miƙe ta ce, "An jima ma ƙarasa." Jinjina mata kai Immi ta yi, Shamma ta gyara zaman rigar jikinta ta fice daga ɗakin. Wani murmushi Immi ta saki tana bin bayanta da kallo, sai kuma tashi ta fita domin haɗuwa da Joda. Karfe 8:30 na dare turo ƙofar ɗakin ta yi ta shigo. Wani sassanyen ƙamshi ne ya daki hancinta, ta yi saurin limshe idanuwanta. Zaune ta hange shi a can kan kafet ya tankwashe kafafunsa, gabansa wani littafi ne yana rubutu a kai. A hankali ta shiga takawa har gabansa, sai a sannan ne ya ɗago daradaran idanuwansa kai tsaye kuma suka shige cikin nata. Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Rufe littafin yayi ya ajiye shi a gefe yana kallon ta ya ce, "Marhaban biki." Jinjina masa kai ta yi, yayi mata nuni da ta zauna. Zama ta yi tana gyara mayafin kanta. Kallo ɗaya Amir yayi mata ya ɗauke kai. Cikin daddaɗar muryarsa ya fara mata magana da cewa, "Yau kuma tsiwar aka Biyo ni har ɗaki a yi min? Kallonsa ta yi ta ga ya kalle ta, ta yi saurin sauke idanunta ƙasa. Murmushinsa mai kyau yayi ya ce, "Menene ya kawo ki, ko kuma zuwa kika yi ki gaida Amir?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. Waro idanu yayi ya ce, "Really?" Ta sake jinjina masa kai. Numfasawa ya ce, "Allah ya miki albarka, Lolo." Cikin sakin fuska ta ce, "Amin, nagode Amir, sai da safe." Lailatan Sa'idan, cewar Amir. Bata sake cewa komai ba, ta tashi ta fice daga ɗakin. Girgiza kansa yayi, sai kuma ya ɗauko littafin ya ci gaba da rubutunsa. A can asibiti kuma da ke London, misalin ƙarfe 9:30 na safe, turo ƙofar ɗakin yayi ya shigo. Turus yayi ganin yadda take haɗa kayanta da ke cikin drawer. Girgiza kansa yayi, bai ce komai ba, ya ƙarasa shigowa ciki. Zama yayi kusa da ita yana kallonta, fuskarsa ɗauke da murmushi ba kamar wancan lokacin ba. Dago kai ta yi ta kalle shi, ta galla masa harara, ta ci gaba da abin da take yi. Gyara zaman sa yana murmushi ya ce, "Matar, wa ya taɓa min ke ne haka?" Yanda yayi maganar cikin zolaya ya ƙara fusata ta, ta kalle shi kamar za ta yi kuka, ta fara magana cikin harshen Larabci. "A'a, kar ka fara wallahi, tunda an san ni aka cuta dole ka ce wa ya taɓa ni, to wallahi ba zai yiwu ba, kuma ni yau ba zan sake kwana a ƙasar nan ba, ka dai ji na faɗa maka." Shafa kansa yayi wanda ya sha gyara yana murmushi, ya kamo hannunta cikin kwantar da murya ya ce, "Haba matar, me yayi zafi haka? Ki yi haƙuri mana, nan da kwana 3 za a yi discharging naki." Janye hannunta ta yi tana watsa masa wani kallo ta ce, "Ina ni za ka yi wa siyasa? Wallahi baka isa ba, ni yau nake son barin ƙasar nan. Haba, na gaji mana." Ganin yadda take masifa ya sanya ya tsuke fuska kamar ba shi ba. Ya kalle ta cikin wata irin murya ya ce, "To tashi ki tafi mana." Juyowa ta yi ta kalle shi, ganin yadda ya haɗe rai ya saka ta fasa faɗar abin da ta yi niyya. Ta ci gaba da haɗa kayanta tana cewa, "Mutum sai baƙar zuciya, wallahi ka sauya hali." A can Al'udaid kuwa, misalin ƙarfe 10 na safe, zaune take gefen gado tana ninke kayanta, kasancewar yau Asabar ba su da makaranta. Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, kwakwalwarta ta yi nisa cikin tunanin da take yi. Tana da buƙatar sanin abubuwa masu yawa game da mijinta da kuma Udaid gaba ɗaya, amma wa za ta tunkara? Wane ne wanda zai warware mata wannan al'amari ta fahimce shi? Amir, wani ɓangare na zuciyarta ya bata amsa. Girgiza kanta ta yi a fili ta ce, "Amma zai sanar da ni komai? Ta yaya?" Ajiyar rigar hannunta ta yi, ta kwaɓe fuska kamar wata 'yar bebi, ta zuba uban tagumi. Kafin ta miƙe tsaye, ta sanya ɗan ƙaramin hijabi akan abayar jikinta, ta fice daga ɗakin da sauri. A hankali ta tura ƙofar ɗakin, bakin ta ɗauke da sallama. Babu kowa a ciki sai ƙamshin turarensa mai matuƙar daɗi wanda ya haɗe da sanyin ɗakin ya ba da wani irin yanayi mai daɗin gaske. Tamkar mayan ƙarfe haka Imara ta ji ana janta zuwa ɗakin kai tsaye, kuma inda royal bed ɗinsa yake ta nufa. Zama ta yi gefensa tana shafa katifar, tana jin wata nutsuwa na saukar mata. Kalle-kalle ta shiga a ɗakin, komai tsaftsaf yake tamkar ba babban mutum ba ne a ɗakin. Ko ba a faɗa ba, Amir ɗan gayu ne ajin farko. Tashi ta yi ta ƙarasa gaban dressing mirror ɗin da ke kallonta, ta ƙurawa kanta idanu. Tabbas ta rame sosai, kuma hakan na da alaƙa da halin da ta tsinci kanta a ciki. Sarkar da ke makale a wuyanta ta kalla, ta kai hannu ta shafi sarkar wacce ke tuna mata rayuwarta ta baya. Ina ma ta dawo mata, ina ma ranakun farin cikin da suka shige su sake maimaita kansu. Domin da ta ji akan fuskarta ya tabbatar mata da kuka take yi. Hannunta ta sanya ta goge hawayen nata, nan da nan fuskarta ta yi jajir. Lolona, a ɗan firgice ta juya, sai kuma ta sunkuyar da kanta ganin ya zuba mata idanu. Taku biyu ya ƙaraso gabanta, ya haɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta ya ce, "Why are you crying?" Girgiza masa kai ta yi alamar babu komai. Murmushi yayi cikin nutsuwar da ta gama ratsa shi ya ce, "Ajiye ina son ki a gefe, daga yau na zama abokin ki, kin ji? A good friend. Saboda haka feel free and tell me what's wrong with you. I'm here with you." Kallonsa ta yi a karo na farko, kallo na tsanaki, cikin muryar kuka ta ce, "Are you sure?" "Absolutely sure," ya bata amsa. Goge hawayen fuskar ta yi, ta gyaɗa masa kai, ya miƙa mata hannunsa. Kallonsa ta yi, sai kuma ta kalli hannun da ya miƙa mata kafin ta ɗora nata a kai. Bai ce mata komai ba, ya fara tafiya da ita. Library ɗinsa ya nufa da ita, suna shiga ta zauna akan kujera, shi kuma ya nufi inda fridge yake. Ruwa mai sanyi ya ɗauko mata da cup, ya dawo ya zauna a kujerar da ke kallonta, ya balle bottle ɗin sannan ya miƙa mata. Ko kallon cup ɗin bata yi ba, ta kafa bakinta jikin bottle ɗin ta fara shan ruwan. Cikin sakannin da ba su shige 3 ba, ta ajiye empty robar. Ya kalle ta ganin yadda take sauke numfashi a hankali, tana matuƙar bashi tausayi. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya yake sake jin santa cikin zuciyarsa. Sun ɗauki mintuna kafin ya ga ta dawo cikin nutsuwarta, ya gyara zamansa yana kallon ta sosai ya ce, "Yanzu ki faɗa min." Numfasawa ta yi cikin sanyi murya ta ce, "Amir." Ya ce, "Lolona, ko me na tambaye ka zaka bani amsa?" Jinjina mata kai yayi, ta ci gaba da faɗin, "To dan Allah Amir, wane ne Mahir? Me yasa ya aure ni? Wace ce Catalina? Me yasa nake ganin komai ba daidai ba? Me yasa Mahir ya tsane ni? Me yasa kake so na?" Tunda ta fara magana Amir ke kallanta, fuskar sa fal da tausayinta. Jin yayi shiru yasa ta fashe da kuka, tana rufe bakinta da hannunta take faɗin, "Ba za ka faɗa min ba ko? Ba za ka iya ba ko Amir? Ka ce Kai abokina ne, kenan ba za ka iya taimako na ba? Ka fi son na ci gaba da zama cikin fadar nan har bakin ciki ya kashe ni? Sakowa ta yi daga kan kujerar ta tsugunna akan gwiwarta, ta haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo, ta ci gaba da faɗin, dan Allah dan Annabi Amir, ka taimake ni, ka sanar da ni waɗannan abubuwan ko na samu wani tudu da zan kama wajen ganin na sauya rayuwata. Ka zame min aboki na gari dan Allah, kar ka bari na rasa rayuwata saboda wannan takaicin. Dan Allah Amir, please. Dan ta kasa ci gaba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Shiru Amir yayi yana sauraron kukan nata wanda yake jin sa har kasan zuciyarsa. Imara dago jajayen idanuwanta ta yi ta kalle shi cikin shashshekar kuka ta ce, "Na'am." "Stop crying." Daina kukan ta yi, ta shiga sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. Numfasawa Amir yayi, ya haɗe hannayensa biyu waje guda. Idanunsa kan kafet ɗin ɗakin, ya fara magana cikin tsaftataccen harshen Larabci. "Zan sanar da ke abin da kika buƙaci ki sani, wanda kuma bayan ke babu wanda ya san da hakan. Ke ma kuma zan sanar da ke ne domin na wanke kaina daga zargin da kike min. Tabbas Imara, ina son ki, kuma ina jin ina ƙaunar ki. Sai dai ban san dalili ba har yanzu. Ina ji kamar na taɓa rayuwa da ke a baya. Mun saba kuma mun shaƙu sosai. Tun ranar da Mahir ya kawo ki gidan nan, na ji son ki ya ɗarsa a cikin zuciyata. Ban san wane kalar so ba ne, ban san dalilin samuwarsa ba, amma na ji ina son ki kasance a gefe na har na ƙarshen rayuwata. Amma na rantse miki da Allah, ban taɓa yi miki so wanda yake ba na daidai ba, kuma na san abin da na aikata ba laifi ba ne dan na furta ina son ki. Ko a wajen Allah ban aikata abin da yake haramun ba." Kallonsa ta yi kawai ba tare ta ce komai ba, ya ci gaba da faɗin, "Mahir ya kasance ɗa a wajena, ina kuma matuƙar alfahari da hakan. Mahir mutum ne mai sauƙin kai, sai dai idan ba a fahimce shi ba, amma yana da sauƙin mu'amala. Rayuwarsa ta shiga wani hali shekaru 2 da suka shige, ya faɗa cikin wani mawuyacin hali. Ya maida damuwa abokiyar rayuwarsa. Shin kin san dalili?" Girgiza masa kai Imara ta yi, ya jinjina kansa ya ci gaba da faɗin, "Catalina, saboda Catalina ta kasance budurwa a wajensa, yana ɗaya daga cikin masu yi mata lecture a school. 2 years back ta shirya yin tafiya. A ranar sun haɗu da Mahir a makaranta. Bayan ya dawo gida aka kira shi aka faɗa masa ta yi hatsari ta rasu. Mahir bai yarda ba sai da ya je har gidansu, amma iyayenta suka ƙi bashi damar shiga ya ganta. Tun daga sannan rayuwarsa ta canja. Sabon da ya yi da Catalina ba ƙarami ba ne, ta kai ta kawo, kowa ya gani sunanta yake kira. Daga nan muka kai shi asibiti. An yi iya bakin ƙoƙari kafin a samu kan Mahir. Lokacin Catalina ta yi shekara da rasuwa. Bayan ya dawo hankalinsa ne aka tura shi aikin kwangila ƙasar ku. Tun ranar da ya fara ganin ki ya kira ni a waya hankalinsa a tashe, ya ce ya ga Catalina. Ni kaina san da ya tura min hotonki sai da na gasgata cewa ita ce. Nan ya ƙi yarda, ya ce sai ya dawo da ke. Shine dalilin da aka ɗaura muku aure. Sai dai tunda kuka dawo ƙasar nan ya fuskanci ke daban, Catalina daban, shikenan ya shiga musguna miki. Duk a tunanin Mahir ke Catalina ce, kawai kin rabu da shi ne saboda dama can iyayenki ba sa son alakar ku. Amma ni tun ranar da na ganki na tabbatar da ke ba Catalina ba ce, kuma na yarda da ke, nake son ki, nake ƙaunar ki." Ruwa ya ɗauko ya sha, sannan ya ci gaba da faɗin, "Maganar Odette kuma ba zan iya baki labarin ta ba domin na san ba za ki taɓa fahimta ba, amma idan har kina cikin ta wata rana za ki gane abin da ta ƙunsa." Wata nan nauyar ajiyar zuciya Imara ta sauke kafin ta ɗago ta kalle shi cikin sanyin murya ta ce, "Yaushe zan koma gidanmu?" Kyakkyawan murmushi yayi yana girgiza kansa ya ce, "Ban sani ba ni ma." Kwalla ce ta kawo idanuwanta ta ce, "Zan nemi Mahir ya sake ni na koma gidanmu tunda ba ni ce wacce yake so ba. Duk da zan so sanin dalilin da ya sanya muke kama, amma zan bar wa Allah komai, zan koma Najeriya na ci gaba da rayuwata kamar yadda na fara." Shiru Amir yayi bai ce mata komai ba, ba dan bai ji abin da ta ce ɗin ba, sai dan bai san amsar da zai bata ba. Duk da ya san abu ne mawuyaci barin ta Udaid, ganin bai ce komai ba ya sanya ta miƙe ta yi hanyar waje tana tafiya jikinta a sanye ba kamar yadda ta shigo ba. Sai da ta kai bakin ƙofar sannan ta juyo ta kalle shi, ta ga shi ma itan yake kallo. Muryar ta na rawa ta ce, "Na gode sosai Amir, na gode da kulawa." Limshe idanuwa yayi bai ce komai ba, ta juya ta fita. Da mamaki Shamma ke kallanta har ta shige nata ɓangaren. Me ya kai ta wajen Amir? Yaushe ma Amir ya fara magana da ita? Me suke tattaunawa da har ta daɗe haka a ciki? Shamma firgigit ta juya tana kallon sa, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Lafiya son?" Girgiza kansa yayi ya ce, "Sorry, na baki tsoro ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Babu komai, ka ci abinci?" Shafa cikin sa ya ce, "I'm not hungry Shamma, don haka karki damu." Hararsa ta yi ta ce, "Shikenan." Ganin ta ɗauke idanuwanta ya sa ya sakalo hannayensa a wuyanta yana murmushi ya ce, "I'm sorry, to zan ci insha Allah. Promise?" Jinjina mata kai yayi ta ce, "To oya, maza ka je ka ci, ni ma za ni wajen Amir ne." Shiru yayi sai kuma ya ce, "Kin gano me ke damun nasa?" Girgiza kai ta yi ya ce, "Amma wai Shamma?" Numfasawa ta yi ta ce, "Mahir, ka san halinsa, yana da kafiya akan abu. Nayi na yi ya sanar da ni me ke damunsa yaƙi." Girgiza kai yayi ya ce, "Bari na yi magana da shi." Jinjina masa kai ta yi, yayi gaba tana biye a bayansa. Tunda ta shiga ɗakin take kai kawo ta kasa zama guri ɗaya. Me kunnuwanta suka jiye mata Amir yana son Imara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin abu ne wannan kamar a fim ko kuma a littafi? Maha ta tambayi kanta. Kasa jurewa ta yi ta ɗauki wayarta ta shiga dialing number Joda, sai kuma ta katse kiran tana girgiza kanta a fili ta ce, "No, bai kamata ba, babu wanda zan sanarwa. Zan ci gaba da riƙe abin a raina tunda babu wanda ya sani." Me zaki ci gaba da riƙewa a ranki? Daga bakin ƙofa ta ji an wullo mata tambayar. Shamma ce ta shigo hannunta riƙe da mug sai tururi yake. Murmushin yaƙe ta yi duk da yanda ƙirjinta yake bugawa na tsananin tashin hankali ta ce, "Babu komai Shamma, akan wasu courtmates ɗina ne da suke soyayya shine ba sa son kowa ya sani. Ni kuma na sani shine nake tunanin na faɗa wa sauran." Mug ɗin hannunta ta ajiye ta kama hannun Maha tana murmushi ta ce, "Kul, kar ki zama mai tona wa mutane asiri. Duk abin da kika ga Allah ya rufe shi to babu shakka ya kasance a rufan shine mafi alkhairi. A duk sanda kika ga wani ɗan uwanki musulmi na cikin matsala to ki taimake shi. Idan yana neman rufin asiri ki rufa masa, sai ki ga ke ma Allah ya rufa miki asiri ranar gobe kiyama." Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri akan fuskarta na tsananin tausayin Shamma. Ko da wasa bata yi tunanin Amir zai iya furta irin wannan kalaman ba. Sai gashi yana furta yana son wata, watar ma kuma matar ɗansa. Ganin kamar tunani take yi ya sanya Shamma ta goge mata hawayen fuskarta. Ta ce, "Daga yi miki faɗa sai kuka kuma Maha?" Murmushi ta yi tana share hawayen ta ce, "Thank you Shamma, ina son ki sosai." Murmushi ta yi tana jan kunnenta ta ce, "Ni ma ina son ki ai." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.